Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ƙara tabbata ga safiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da ahlinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'umma ta jihar Kano da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da al'ummar duniya gabaki ɗaya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ni na zo da jan hankali da kuma shawara. Babu shakka maganar ilimi da ilimi ake warware ta, kuma duk mutumin da aka ce ya yi kuskure ko wane ne akan wa'azi ko faɗakarwa, ya zo da hujjoji, to sai a samu aƙilai malamai a kirawo shi a masa tambayoyi. Mun ji ka ce kaza, mun ji ka ce kaza, mai dalilinka? Idan yana da dalili sai ya kawo. Amma ba daidai ba ne jahilai su ringa ɗaukan hukunci da hannunsu, ko kuma su ringa tafiya suna zanga-zanga marasa aikin yi, kuma ana amfani da su 'yan zaman banza don a tada hankalin al'umma. Kuma waɗanda suke tura su, me isa suke zuwa su laɓe? Sai dai su tura 'ya'yan talakawa don a illata su, amma lokacin da nasu suna cikin gida. To, ni kira nake ga malamai, magana ilimi da ilimi ake warware ta. Kuma ina ba gwamnatin jihar Kano shawara ta yi taka tsantsan da maganar rigimar addini, kuma ta yi taka tsantsan da abin da zai kawo rashin kwanciyar hankali a jihar mu ta Kano. Babu shakka wannan malami kowa ya sani ba sa shiri da wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya. Kuma kafin wannan lokaci da yawa an sha barazana akan masallacin da yake sallah, wasu ma su ce a rushe, wasu kuma su tafi haka kawai a sami 'ya'yan iska marasa mutunci su tafi su ce za su yi zanga-zanga ko za su ƙona wani waje da sauransu. To, wannan maganar malamin siyasa ce, kuma siyasa ta shiga. Hujja ta shine babu dalilin da a cikin mawaƙan Kwankwasiyya wani zai fito irin ga ɗauki hukunci a kansa da sauransu. Ai mawaƙi ba malami ba ne, magana ce ta siyasa, kuma ba yanda za a yi ka cire siyasa a cikin wannan al'amari, domin dama da yawa akwai 'yan Kwankwasiyyar da suke jin haushinsa, saboda kuma bai yadda da abubuwa da ike faruwa na rashin adalci a tare da al'umma ba. Sannan abubuwan da suke faruwa game da 'ya'yan mutane da ake jirkitar da kwakwalensu da hankalinsu, shi ma bai yadda da wannan ba. To, don haka ba magana addini ba ne wannan, amma wasu sun ɗauki abin sun ɗora a kan addini saboda dama ya dame su da faɗar gaskiya, gaskiyar da yake da hujjoji. Wannan su idan za su ƙure shi da hujja ake ƙure malami, da kuma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun ce, da shi ake ƙure malami. Amma haka kawai zaune gari banza a haɗa su zanga-zanga, a zo ana cewa a ɗauki hukunci a kansa da sauransu. To, mu mun san siyasa ce, kuma siyasa ta shiga ciki, domin dama mun riga mun san 'yan siyasar Kwankwasiyya akasarinsu suna jin haushinsa. To, don haka akan wannan ake haɗa baki da wasu marasa kishin jihar Kano, imma a cikin malamanmu, imma a masu zaman banza a jihar Kano. Ana so a hura mana wutar rikici lokacin da arewacin Najeriya ba zaman lafiya muka samu wadatacce ba. Muna nan alhamdulillah, Allah ba mu zaman lafiya a Kano, amma mukiyan Kano yanzu suna so su tada hankalin mutanen Kano. Da me za mu ji? Da talauci za mu ji, koko da yunwa za mu ji, ko da rashin tsaro za mu ji? Sannan a sake bullo da wannan fitina. To, ina kiran ga jami'an tsaro, ina kira ga Commissioner of Police, ina kira da Director DSS, ina kira da Zonal Commander Sannan ina kira da kwamanda na civil defense, lalle ku tashi ku yi aiki, ku ga wannan abin da wasu suke so su hargitsa Kano, Allah Ubangiji ba zai biya musu bukata ba. Amma maganar ilimi, da ilimi ake warware ta. Ba za a ɗau mataki ga jahilai su ɗau mataki izan kuma masu ilimi suna nan a zaune, ba daidai ba ne. Kuma muna kira ga gwamnatin jihar Kano, sun siya wasu daga cikin gwamnati sun siyasantar da abin, wasu daga cikin 'yan siyasar Kwankwasiya sun siyasantar da abin saboda suna ganin dama ya tsare musu gaba, ya dame su, ba tun yanzu kuma suke kai masa target ba. Wannan idan mutane ba su mance ba, har Triumph an sha kai jami'an tsaro da sauransu da gidansa da sauransu. To don haka wannan ba wai birgewa ba ce ka ɗauki zalunci a hannunka. Yanzu kamar wani kusan ina ganin ɗan ƙalaƙato ne ma a Adamawa, na ji shi ina maganganu wanda da farko ma kafin ya zama na'ibi turare yake sayarwa a masallaci. Sannan aka ga ina da ilimi, ka san mutanenmu ba sa iya kusan bambance ilimin watan mara ilimi da kuma ilimin mai ilimi. Daga nan aka ba shi na'ibi, daga nan aka yi masallaci aka ba shi limami na masallacin Juma'a a Adamawa. Maganganu da yake faɗi maganganu ne na jahili, ba maganganu ne na mai ilimi ba. Shi magana ta mai ilimi da ilimi yake yin ta, yi ta cikin nutsuwa, yi ta cikin hankali, yi ta cikin basira, ba cikin harguwa ba. Amma ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta yi taka tsantsan, ta yi taka tsantsan da maganar rikicin addini, domin su waɗanda suke suna angaza yara, su kuma su ma wannan malamin da ake magana ina da magoya baya. Don haka ina ba gwamnatin jihar Kano shawara, wajibi ne ta tsaya ta ga wannan wutar ta mutu, kada ta ruru 'yan zaman banza su shigo rikicin kamar inda 'yan zaman banza suka fito suna zanga-zangar wofi, wanda su ba malamai ba, su ba ɗalibai ba, 'yan shaye-shaye. To don haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta halkanta. Watan shi ita rigima an san farkonta, ba a san ta ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zauna mana da jihar Kano lafiya, ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.